Ƙungiyar tsaro ta Bijilanti ta buɗe sabon ofishinta da ke unguwar, wato Unguwa Uku kenan, Babban Layi a ƙaramar hukumar Tarauni a nan Kano, domin ƙara inganta tsaro a cikin al'ummar yankin. Kwamandan 'yan bijilantin na Kano, Ubale Barau Badawa, shine ya jagoranci buɗe ofishin a Litinin ɗin nan. Kamar yadda wakilinmu Ahmad Adamu Rimin Gado ya yi ƙarin bayani a wannan rahoto.
Ƙungiyar Bijilanti ta Kano ta gargaɗi 'ya'yanta da su kasance masu aiki cikin gaskiya da tsoron mahaliccinsu wajen kare rayukan al'umma da dukiyoyinsu. Yayin buɗe ofishin, kwamandan Bijilanti na Kano, Ubala Barau Badawa, ya ja kunnen mambobinsu da su guji fita aiki ba tare da sanar da shugabanninsu ba, wanda ya ce sanar da su zai ba su damar haɗin gwiwa da jami'an 'yan sanda wajen yin aiki domin samar da tsaro da kama ɓata garin cikin al'umma. Shugaban 'yan bijilantin ya shawarci al'umma da su ci gaba da ba su bayanan sirri na aikata laifuka tare da sanar da su masu yi wa ƙungiyar tasu sojan gona.
Makasudin zuwan mu abu ne na ci gaba. Su dai da wannan mutane suna bin 'yan neighborhood. Ta neighborhood a Kano aka ƙirƙire ta kawai. Mu kuma daga ƙasa ne, wanda mu ne 'yan vigilante group na ƙasa. Don haka suka ce to su tun daga inda ike abu na gwamnatin tarayya ya sa ne musu rijista ne mar appointment letter, shine yau muka je muka buɗe musu wannan ofis. Duk wanda ya gani a bijilanti ya shiga bijilanti ne don kare rayukan mutane da dukiyoyinsu.
Da yake jawabi, Ali Muhammad Idris, wanda aka fi sani da Madagwal, wanda ya wakilci ƙungiyar ci gaban matasan Unguwa Uku, ya bayyana farin cikin su tare da cewa sun ɗauki tsawon lokaci suna jiran wannan rana. Ya ce la'akari da yankin nasu ya haɗa ƙabilu da mabambantan addinai da masu aikata laifuka nau'ika daban-daban, samar da ofishin zai taimaka wajen tabbatuwar zaman lafiya a cikin al'ummar su.
Tun muna yara muka taso muka ga eriyoyinmu da matsaloli na shaye-shaye da so iyayenmu sun dai iya abin da za su iya yi, kuma har Allah ya ɗauki ransu, kuma mu da muka ta kuma dattawan unguwa da taimakon Allah da kuma malamanmu da suke ta addu'o'i ba dare ba rana, duka aka tashi tsaye, kowa ya bada gudunmawarsa domin ganin an tabbatar da tsaro a wannan unguwa. Kuma alhamdulillah, wannan ofis na vigilante ba wai shine na farko da aka buɗe a wannan unguwa ba, an buɗe da yawa. Sannan muna kira ga sauran matasa 'yan wasu unguwoyin da suke a jihar Kano su ma su ɗauki irin wannan sala, su ajiye dukkan ra'ayoyi da suke da shi a gefe, saboda harkar tsaro ta shafi kowa.
An sanya ofishin bijilantin na Unguwa Uku lakabin suna Fiya-Fiya Kashe Kwari, wanda taron buɗe shi ya samu halartar jami'an tsaro da suka hada da 'yan sanda, civil defense da 'yan bijilanti na ƙananan hukumomi da sauransu. Ahmad Adam Rimin Gado, Premier Radio.